Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi da yardar Allah. Dukkan namiji saurayi da kake ta neman sirri na mallakar budurwa, to albishirinka ga sirrin mallakar budurwa mujarrabi da yardar Allah. Dukkan namiji saurayi, idan kana da budurwa, kana son budurwar nan taka, amma kuma itan sai ka fahimci ba ta wani son ka, ba ta wani damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Idan ka kira ta a waya ba ta ɗauka, idan ka mata magana ta WhatsApp ma ba ta kula ka, wai idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa. To kai kuma kana son ta, amma kuma itan tana nuna maka ba ta wani son ka. To in har kana so ka mallake ta, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka jawo ra'ayinta izuwa gare ka, to kai amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake ta, za ta so ka in sha Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan namiji saurayi, idan kana da budurwa kuma ka tabbata tsakaninka da Allah, ka tabbata tsakaninka har ga Allah kana son budurwar nan taka ne da aure, aurenta za ka yi, amma kuma itan sai take nuna maka ba ta wani son ka, ba ta wani damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Idan ka kira ta a waya ba ta ɗauka, idan ka mata magana ta WhatsApp ba ta kula ka, ko idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa. Kana son ta amma kuma itan tana nuna maka ba ta son ka. To in har kana so ka mallake ta, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka jawo ra'ayinta izuwa gare ka, to kai amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake ta, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na mallaka, mujarrabin laƙani ne na mallaka mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Sai dai in namiji saurayi ba ka yi shi ba. Amma in dai kana da budurwa, ka tabbata tsakaninka da Allah son ta kake yi da aure, ka tabbata tsakaninka da Allah aurenta za ka yi. To amma itan sai take nuna ma ba ta wani son ka, ba ta wani damu da kai ba, tana jajja ma aji. In ka kira ta a waya ba ta ɗauka, in ka mata magana ta WhatsApp ba ta kula ka, ko idan ka aika gidansu ma sai ta ƙi zuwa. To in dai har kana so ka mallake ta saboda ta so ka, ta ƙaunace ka, kana so ka janyo hankalin ta kanka, to kai amfani da wannan sirrin mallakar in sha Allahu ta'ala. Ko kuma kai ne saurayi kana soyayya da budurwarka, sai wani wanda ya fi ka kuɗi ya zo ya nuna mata yana son ta, ta karkata kan wancan. To in har kana so ta rabu da wancan kai ta dawo wajenka, to yi wannan sirrin ka sha mamaki da yardar Allah. To shi wannan sirrin ana yin sa ne a masallaci. Yauwa, a masallaci ake yin sa. Kuma ana yin sa ne dukkan bayan sallan farilla, dukkan bayan sallan farilla. Da asuba a yi, da azahar a yi, da la'asar a yi, da magariba a yi, da isha a yi. Yauwa, to da an yi assalatu sai ka tafi masallaci. Da an kira azahar sai ka tafi masallaci, da an kira la'asar sai ka tafi masallaci, da an kira magariba sai ka tafi masallaci, da an kira isha sai ka tafi masallaci.
Yauwa, to idan ka zo ka da asuba an yi sallah da kai cikin jam'i, bayan an idar da sallah sai ka yi istighfari 100, la ilaha illallahu 100, salatin annabi 100. To bayan ka yi sai ka ɗaga hannayenka sama sai ka faɗi ya Rab, ya Rab sau uku. Bayan ka faɗa to sai ka ƙudurta niyya sai ka faɗi ya Rabbi Allah zan yi wuridin wa allafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakinna Allaha allafa bainahum innahu azizun hakim. To za ka yi wuridinsa 900 da asuba, da azahar 900, da la'asar 900, da magariba 900, da isha 900. To haka za ka yi shi kullum tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ka samo kaji guda uku manya sai ka zo sai ka yanka sai ka gasa sai ka rabar wa almajirai sadakar wannan nama. To wannan sirri in dai ka yi shi a kan budurwarka, to sai dai maganar aure tsakaninka da ita in sha Allahu ta'ala. In dai ka yi wannan, to za ka mallake ta, za ka janyo hankalinta kanka, za ka jawo ra'ayinta zuwa gare ka, za ta so ka, za ta ƙaunace ka in sha Allahu ta'ala. In dai ka yi wannan sirrin, to sai dai maganar aure tsakaninka da ita in sha Allahu. Duk kuma in za ka yi shi, to sai ka ƙudurta niyya sai ka faɗi ya Rabbi Allah zan yi wuridin wa allafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakinna Allaha allafa bainahum innahu azizun hakim. Da niyyar Allah ka mallaka mun budurwata wance, Allah ka jefa sona da ƙaunata cikin zuciyarta. Allah ka janyo hankalin da kaina, Allah ka jawo ra'ayinta zuwa gare ni, sai ka fara in sha Allah. In Allah ya taimake mu.